Jama'a salamu alaikum, barkanmu da warhaka. A shirin da ya gabata mun kwana ne inda Sarki Huraisu da Gimbiya Sabirat suke yin sallama. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. A can ɓangaren su Jarumi Imran kuwa, lokacin da suka iso wannan ƙauye tare da tsirarin 'yan garin wanda suka rayu, sai suka kama aikin gyara garin. Aka shiga kwaɓa ƙasa ana yin bulalluka, wasu suka rinƙa shiga daji suna saro itatuwa wanda za su yi rufin sama da su. Haka dai aka wanzu ana ta yin wannan aiki har tsawon kwana 19. A sannan ne sabon birni ya dawo ya yi sabo, ya yi kyau matuƙa fiye da yadda yake a da. A tsawon waɗannan kwanaki kuma an fita bayan gari, an fitar da gonakai, an yi shuka, nan da nan gonaki suka yi yabanya, abin gwanin ban sha'awa. Haka kuma kullum Jarumi Imran yana koyar da mutanen garin yadda ake ibada, kai har ma sai da aka gina masallaci a tsakiyar birnin, Jarumi Imran ne yake limanci. Nan da nan mutanen garin suka sami ilimi mai yawa kuma suka tsinci kansu cikin rayuwa mafi daɗi gami da samun nutsuwa da kwanciyar hankali. Duk abin da yake faruwa a birnin su Jaruma Suzaila suna gani, kuma abin yana matuƙar burge su da ba su sha'awa. Amma kullum cikin shawara suke akan su karɓi addinin Jarumi Imran ko kada su karɓa. Sun kasa yanke hukunci. A koda yaushe idan Suzaila ta ga Lushera tana kusantar Jarumi Imran, sai kishi ya kama ta. Ya zamana cewa a koyaushe sai ta hana su damar samun wannan dama. Al'amarin da ya rinƙa ƙona zuciyar Lushera kenan, ta rinƙa kamuwa da tsananin baƙin ciki kuma ta rasa yadda za ta shawo kan matsalar. Ana cikin wannan hali ne wata rana Jarumi Imran ya tara mutanen ƙauyen tsakiyar gari, ya hau mambari yana musu wa'azi, yana sanar da su irin abubuwan da Allah ya tanada da azaba ga wanda suka bijire masa, da kuma abubuwan da ya tanada na jin daɗi ga wanda suka bi shi. Sai ga su Jaruma Suzaila sun zo wucewa ta wajen domin su fita daji yin farauta, tamkar yadda suka saba yi kullum da safe. Jaruma Suzaila ce mai jagorantar wannan farauta, kuma idan aka tafi farautar ba a dawowa sai yamma. Sanadiyyar fatocin dabbobin da suke zuwa da su ne aka kafa sabuwar kasuwa a ƙauyen ta cinikin fata. Cikin kwanaki kaɗan kasuwar ta bunƙasa, ya zamana cewa mutanen da ke zaune a sauran ƙauyuka da ke maƙwabtaka da su suka rinƙa zuwa suna cin kasuwa. Daga nan kuma masu zuwa cin kasuwar suka rinƙa karɓar addinin Musulunci. Akan wannan dalilin ne Jarumi Imran yake tsananin farin ciki da wannan farauta ta Jaruma Suzaila, saboda ta kawo ci gaban rayuwa, farin ciki da arziki da yaɗuwar addinin Allah. Lokacin da su Zaila suka zo giftawa ta gaban Jarumi Imran a lokacin da yake gabatar da wannan wa'azi, sai maganganunsa suka ratsa zuciyar Lushera. Nan take ta ji ƙaunar addinin Musulunci ta shige a ranta. Ba ta san sa'ad da ta noƙe ba ta tsaya inda ake yin wa'azin. Har su Zaila suka nausa cikin daji suka yi nisa, ba su ankara ba cewa babu ita a cikin tawagar. Cikin sai da Jarumi Imran ya shafe sa'a 4 yana wa'azi sannan ya kammala. A sannan ne mutane suka watse, kowa ya kama gabansa. Ya zama cewa babu wanda ya rage a filin wa'azin face Gimbiya Lushera a tsaye, hawaye na zuba a idanunta. Ko kaɗan Jarumi Imran bai lura da cewar Lushera na tsaye a wajen ba sai da ya sauko daga kan mumbarin, sannan kawai ya ganta a tsaye ita kaɗai a filin tana zubar da hawaye. Cikin tsananin mamaki Imran ya matso kusa da ita ya dube ta ce, "Ya ki Lushera, na dalilin wannan zubar hawaye naki?" Sa da Lushera ta ji wannan tambaya daga bakin Jarumi Imran, sai ta ajiyar zuciya, sannan ta dube shi cikin nutsuwa ta ce, "Ya kai wannan jarumi ma'abocin kyau da sadaukantaka ta ban mamaki, ka yi sani cewa ba wani abu ne ya sa ni zubar da wannan hawaye ba face tsananin jin daɗin yadda kalmomin da na ji daga bakinka a wannan wa'azi da kake a yanzu. Ka yi sani cewa tun da na zo duniya ban taɓa jin irin waɗannan kalmomi ba. Babu mahaluƙin da ya isa ya tsara su, komai iya zancensa. Babu wani bil'adama ko aljini mai irin wannan basira da hikima. Lalle wanda ya wannan zance shine mafificin kowa da komai. Don haka na yi imani da shi kuma na gamsu cewa shine ubangijin da ya fi cancanta a bauta masa." Ko da Lushera ta zo nan a zancenta, sai Jarumi Imran ya kamu da tsananin farin ciki mara misaltuwa, kuma ya ji nan take a farin farko ya kamu da soyayyar 'ya mace. Cikin murna ya dube ta ce, "Shin yanzu kina nufin kin amince ki karɓi addinin gaskiya?" Lushera ta yi murmushi mai taushi ta ce, "Ƙwarai kuwa, na amince da raina da zuciyata da gangar jikina gaba ɗaya." Nan take Imran ya ɗaga kansa sama ya yi wa Allah godiya, sun dubi su Lushera ya biya mata kalmar shahada ta maimaita. Lushera ta ce, "Ya kai sadaukin sadaukai, ina roƙon alfarma guda ɗaya. Alfarmar ko ita ce na ɓoye wa sauran 'yan uwana wannan abu ne na karɓa, kuma ina son ka yarda da ni, ina son ka koyar da ni a cikin sirri.
Ba tare da sun sani ba. Da jin wannan batu sai jarumi Imran ya murmushi, sannan ya dubi Lishera cikin nutsuwa ya ce, ya ke wannan ma'abociya kyau, ki sani cewa ba a yin addinin Allah da tsoro, sannan kuma ba na son na rinƙa koya miki wannan addini a sirrance, saboda bai kamata mu rinƙa keɓanta ni da ke ba, tunda baki kasance muharrama ta ba. Ko da jin wannan batu sai hankalin Lishera ya dugunzuma, ta ce, ai kuwa in dai haka ne sai dai mu yi abu ɗaya domin ka ceto ni daga tsangwamar 'yan uwana da za su yi min. Lallai za su ji haushi na kuma su ƙyamace ni saboda na karɓi addinin ka ba tare da shawararsu ba. Abin da za ka yi fitar da ni shine kawai ka aure ni na zama matarka. Ko da jin wannan batu sai jarumi Imran ya ji zuciyarsa ta buga da ƙarfi, ya shiru yana tunani. Daga can sai ya dubi Lishera ya ce, ya ke ma'abociyar kyau, ki sani cewa shi aure a musulunci yana buƙatar walicci na dangi ko iyaye ko kuma waɗanda suka dace. A nan garin ni da ke duk ba mu da wannan walicci, saboda haka ki ajiye wannan magana a gefe ɗaya. Suna cewa fa akwai babban aiki a gabanmu na zuwa dajin Kirzifa don gabatar da yaƙi da jarumi mai ƙahon busa a mutu. Abin da nake so da ke shine ki saki jikinki kuma ki kwantar da hankalinki, domin zan zame miki garkuwa mai kare ki daga dukkan ƙyamar abokan tafiyarki. Lallai ba za mu ɓoye musu karɓar addininki ba. Yanzu ki je ki sami ɗaya daga cikin matan garin nan domin ta koya miki yadda ake wankan tsarki, alwala da sallah, sannan sai ki ci gaba da ɗaukar karatu. Ko da gama wannan jawabi sai jarumi Imran ya juya ya nufi hanyar da za ta kai shi zuwa masallacin garin. Tunda aka gina wannan masallaci shine makwancinsa kuma shine makarantarsa inda yake koyar da ilimin addini. Ba tare da ɓata lokaci ba, Lushera ta nufi ɗaya daga cikin gidan garin domin ta koyar da ita abubuwan da jarumi Imran ya lissafa mata. Al'amarin su Gimbiya Zulaiza kuwa, lokacin da suka yi nisa cikin daji don gabatar da farauta, sai kawai Suzaila ta tuno da Lushera. Ta waigo ta dubi gaba ɗaya abokan tafiyar, ko da ta ga babu Lushera a cikinsu sai hankalinta ya dugunzuma, ta ji wani irin baƙin kishi ya turnuƙe ta. Sai zargin cewa lallai Lushera ta ƙi tahowa wannan farauta ne domin ta sami damar da za ta gabatar da soyayyarta ga jarumi Imran. Nan take Sulaiza ta ji kamar ta bayar da umarnin a koma da baya a fasa yin farautar, amma da ta yi tunanin cewa sauran abokan tafiyar za su gano saboda kishi ne ta yi hakan, sai ta fasa. Aka ci gaba da kutsawa cikin daji, ai kuwa ashe sa'a suka fito, domin sai da suka kama damisa guda uku gami da manyan macizai guda bakwai. A lokacin ne rana ta faɗi. Bayan sun yada zango an gasa nama guda ɗaya kowa ya ci ya ƙoshi, sai suka tashi suka kintsa aka tafi gida. Ba su shigo cikin gari ba sai dab da magariba lokacin da aka yi sallah. Ko da su Zaila suka zo gitta ta gaban masallacin, sai suka yi kicibis da Gimbiya Sulaiza ta yi shiga fararen tufafi, ta rufe jikinta rub da mayafi, za ta shiga masallaci ɓangaren mata. Nan take su duka suka tsaya suna kallon ta cikin tsananin takaici da mamaki saboda fushi ma sai su duka suka wuce ba su ce da ita ƙala ba. Ɗan uwanta Yarima Hassan ne kaɗai ya tsaya ya dube ta cikin alamun tsananin damuwa kamar zai yi kuka ya ce, ya ke ‘'yar uwata, menene dalilin da ya sa kika karɓi wannan addini ba tare da shawarar mu ba? Ko da jin wannan tambaya sai Lushera ta yi murmushi ta ce, na karɓi wannan addini ne saboda shi ne gaskiya, kuma na ga hujjoji a zahiri da idanuna waɗanda suka sa na gamsu da hakan. Kuma kun ga waɗannan hujjoji da idanuwanku, kawai dai kun tsaya yin taurin kai ne da yin shawarwari na banza waɗanda ba za su yi muku wani amfani ba. Ko da gama faɗin haka sai Lushera ta juya ta shige zuwa cikin masallaci, ta bar Yarima Hassanali tsaye cikin tunani da wasu-wasu. Nan take shi ma ya ji zuciyarsa ta yi na'am da addinin musulunci. Daga wannan rana Lushera ta ci gaba da yin addininta a fili a gaban su Zulaiza ba tare da shakkar komai ba, har ta samu ilimi mai yawa. Haka kuma ita da jarumi Imran suka ci gaba da soyayya a ɓoye, har ma soyayyar ta fito fili kowa ya fahimta. A sannan ne Zulaiza ta ji ta tsani Lushera ainun, kamar ta kashe ta ta huta saboda kishi, amma ta haƙura ta danne abinta a cikin ranta. A ranar da suka cika kwana 40 ne daidai a wannan gari, su Zulaiza suka taru gaba ɗayansu suka zo gaban jarumi Imran suka durƙusa ƙasa. Sannan Zulaiza ta dube shi ta ce, ya kai sarautin sarautan duniya, ka yi sani cewa mun zo ne mu sanar da kai cewa wa'adin da ka ɗibar mana na zama a wannan gari ya cika, kuma yanzu mun amince da sharaɗinka da ka gindaya mana cewar za mu karɓi addininka bayan mun je dajin Kirzifa ka kamo mai ƙahon busa a murhu. Ko da jin wannan batu sai jarumi Imran ya cika da tsananin farin ciki, dubi Sulaiza cikin murmushi mai taushi ya ce, ai shikenan, sai ku je ku fara mana shirye-shiryen tafiya, kuma lallai a kammala shirin kafin rana ta yi domin mu sami nutsuwar tafiya. Ba tare da gardamar komai ba kuwa su Sulaiza suka tafi suka ruga zuwa kasuwa suka sayi dawakai da sauran kayan guzuri.
Suka dawo cikin gari, sai da aka gama kintsawa sannan aka je aka sanar da Jarumi Imran cewa an gama shirin komai, shi ake jira. A wannan lokaci gaba ɗaya mutanen garin sun taru a masallaci domin yin bankwana da shi. Ko da jama'a suka ji cewar Jarumi Imran zai tafi, sai kowa ya fashe da matsanancin kuka, mazansu da matansu, manya da ƙanana, saboda tsananin sabon da suka yi da shi da kuma matuƙar ƙaunar da suke yi masa. Kai ba ma shi ba, hatta Lushera ta ja su a jiki sa'ad da ta karɓi addinin Musulunci, sai suka yi ta yin kukan rabuwa da ita. Nan fa zuciyar Imran da Lushera ta karaya, su ma suka kama kuka, suka ji kamar su fasa yin tafiyar. Da ƙyar su Yarima Hasnalu suka janye su daga cikin jama'ar, aka ba su dawakai suka hau, sannan suka tafi suna waigen mutanen garin suna zubar da hawaye. Su kuwa jama'ar garin sai suka ɓarke da kuka, waɗansu manya tamkar waɗanda makusantansu suka rasa. Komai taurin zuciyar mutum a wannan lokaci dole ne ya tausayi ya kama shi, domin su Gimbiya Sulaiza ma sai da suka rinƙa zubar da hawaye lokacin da wannan tawaga ta Jarumi Imran suka yi nisa da barin wannan ƙauye. Suna cikin tafiya sai suka ga wata inuwar wata ƙatuwar halitta ta gifta ta samansu cikin azababben gudu tamkar tauraruwa mai wutsiya. Kafin su ɗaga kansu sama su ga ko menene, tuni halittar ta ɓace a gajimare. Kawai sai suka ga Jarumi Imran ya kalli sama ya murmushi. Cikin alamun mamaki Jaruma Sulaiza ta dube shi tace, "Ya kai sadaukin sadaukan duniya, menene dalilin da ya sa ka kalli sama ka yi murmushi?" Ko da jin wannan tambaya sai Jarumi Imran ya murmushi ya ce, "Kar ki damu, nan gaba za ki san dalilin yin wannan murmushi nawa." Laila ta gyaɗa kai, sannan ta yi dogon tunani, sai ta sake duban ta ce, "Ya kai Imran, ka yi sanin cewa daga nan fa zuwa dajin Kirzufa tafiya ce ta aƙalla kwana 41, kuma akwai muggan aljanu da muggan dabbobin daji da 'yan fashi waɗanda za su iya ɓata mana lokaci kuma za su zama sanadiyyar ajalin waɗansu daga cikinmu." Imran ya numfasa ya ce, "Ai duk na san da waɗannan abubuwa, amma da izinin Ubangiji na babu abin da zai taɓa lafiyar ɗaya daga cikinku har mu isa dajin Kirzufa. Kuma wannan tafiya ta kwana 41 zan roƙi Allah zai gajarce mana ita ta koma ta kwana 11." Ko da gama faɗin haka sai Jarumi Imran ya shiru bai ƙara cewa uffam ba har aka yi yini guda ana tafiya. Kamar yadda Jarumi Imran ya faɗa haka al'amuran suka kasance, wato duk dajin da suka ratsa da zarar 'yan fashi ko muggan aljanu ko dabbobi sun hango su, sai ga sun gudu sun ba su hanya, ko matsowa ma kusa da su ba sa yi, kai ka ce ajalinsu suka gani. Ba komai ne ya haddasa hakan ba face ƙarfin addu'a da Jarumi Imran ke karantawa a cikin zuciyarsa ta neman tsarin Allah akan dukkan wani abu da ya ɗaure wa Gimbiya Sulaiza kai. A taƙaice dai a cikin kwana 11 kacal suka shafe tafiyar kwana 41 suka iso bakin dajin Kirzufa. Suna isowa wajen Jarumi Imran ya ɗaga hannunsa sama, kowa ya tsaya a bayansa, sannan ya karanta waɗansu addu'o'i na musamman. Kawai sai ya dubi Gimbiya Sulaiza ya ce, "Kowa ya biyo ni a baya, kada wanda ya kuskura ya wuce gabana." Yana gama faɗin haka ya sakar wa dokinsa linzami ya kunna kai cikin dajin. Lushera ce ta fara bin sa a baya saboda ta yi imani da Allah cewa babu abin da zai same ta. Laila, Sarkin Yaƙi, tagwayensa Dauko da sauran bayi da kuyangu kuwa sai suka ɗan noƙe cikin alamun tsananin tsoro. Sai da suka ga Imran da Lushera sun yi ɗan nisa a cikin dajin sannan Laila ta bi bayan su a guje, su ma sauran tawagar suka bi ta. A daidai wannan lokacin ne Muraisu ya kamata ya busa ƙahon busa a musu, saboda haka tuni ya ɗauko ƙahon ya yi tsakiyar dajin na Kirzufa ya tsaya. Ko da ya ɗaga ƙahon sama ya busa sai ya ji ƙahon ya ƙi busuwa. A zatonsa lokacin busa ƙahon ne bai yi ba, don haka sai ya ƙara ɗagawa ya busa a karo na biyu. Ya zura hannunsa cikin ƙahon ya ji babu komai a ciki. Kawai sai ya sake ɗaga ƙahon ya kafa a bakinsa ya busa a karo na biyu. Sai ya ji dai ƙahon ya ƙi busuwa, al'amarin da ya matuƙar dugunzuma hankalinsa kenan, ya rasa abin da ke masa daɗi. Kawai sai ya saɓa ƙahon a bayansa ya juya da nufin ya koma inda mahaifiyarsa take ya sanar da ita abin da ke faruwa. Yana juyawa sai ya ji takun sawun dawakai a bayansa. Cikin hanzari ya juya, take ya arba da su Jarumi Imran sun durfafo inda yake. Ko da Muraisu ya ga su Imran sai ya ɗaga kansa sama ya taƙarƙare ya kurara uban ihu. Faruwar hakan ke da wuya sai ga dabbobin dajin suna fitowa daga kowane ɓangare suna falfalowa da gudun tsiya suna taruwa a bayan Muraisu. Ana cikin haka ne sai ga Husnaila ma riƙe da mashin ta falfalo da azababben gudu. Tana isowa dab da Muraisu sai ta tsaya cak, ta yi turjiya tana haki. A daidai lokacin ne su Imran suka ƙara kusantowa, ya zamana cewa tsakaninsu bai wuce taku 10 ba.
Kawai sai Imran ya ce da su Zela su sauko daga kan dawakansu su tsaya cak. Aka fara kallon kallo. Ko da Muresu da Husnaila suka ƙyalla ido suka ga Lishera, sai suka cika da tsananin mamaki. Lishera da Husnaila kamannin su iri ɗaya ne sak, tamkar an tsaga kara. Daga can sai Husnaila ta dubi Lishera ta daka mata tsawa ta ce, "Ya ke wannan budurwa mai kama da ni, wace ce ke kuma menene ya kawo ku nan cikin dajin firgita?" Har Lishera ta buɗi baki za ta ba da amsa, sai jarumi Imran ya sauri ya tari numfashinta ya ce, "Wannan ita ce Gimbiya Lishera, ya ga ɗan uwanki Sarki Imran, ni kuma sunana Imran, ma'abocin addinin Musulunci. Wannan jaruma da ke bayana kuwa ita ce Gimbiya Saleza, ya ga Sarki Huresu, ɗan uwan mijinki marigayi Sarki Muresu. Ku yi sani cewa ba mu shigo nan dajin domin mu yaƙe ku ba ko mu kashe ku, sai domin mu tsaye da ku akan ɓarnar da kuke ta salwantar da rayukan 'ya'yan sarakunan duniya. Kamar yadda ɗanki Muresu ya ga zahiri yanzu, ya ɗaga ƙahon busa a mutu ya busa, amma sai ƙahon ya ƙi busuwa. To fa wannan ta faru ne da taimakon Ubangijin Musulunci, ba wai taimakon tsafi ba. Duk irin zaluncin da aka yi muku ke da ɗanki, aka jefa ku a cikin rayuwar ƙunci a nan dajin, duk Ubangiji ya nuna min a cikin barcina. Abin da nake so da ku shine ku ajiye makamanku, ku karɓi addini na, in ya so sai na tafi da ku zuwa birnin Leruf, inda za a kirawo 'yan uwanku Sarki Huresu da Sarki Imras, su ma su karɓi addinin gaskiya, sannan mu yafi juna a fara sabuwar rayuwa ta bin Allah." Kafin jarumi Imran ya gama rufe bakinsa, wani jarumi Muresu ya daka masa tsawa yana mai cewa, "Ya kai wannan ma'abocin addinin Musulunci, ka yi sani cewa tun da ka zo mana da batun yin sulhu tsakaninmu da abokan gaba, ba za mu taɓa yarda ba. Kai ba don haka kai ma kana tsawon maƙiyanmu, tsakaninmu da kai sai yaƙi." Muresu na gama faɗin haka sai ya zare takobinsa ya ruga zuwa kan jarumi Imran yana kururuwa irin ta manyan mazaje wacce ke firgita dandazon mayaƙa. Ita ma Husnaila sai ta biyo bayansa a guje a haka. Nan gaba ɗaya sauran dabbobin dajin duk suka yiwo kan Imran. Har su jaruma Sulaiza sun yunƙura za su taimaka wa jarumin Imran, sai ya daka musu tsawa ya hana su. Nan take ya ja dogon layi a gaban su Suzaila da takobinsa, sannan ya falfala da gudu ya tari su Muresa suka ruguntsune da azababben yaƙi. Duk dabbar da ta iso daidai wannan layi wanda Imran ya ja a gaban su Sulaiza sai ta kasa ƙetare layin, ballantana ta iya kai musu hari, domin ji take tamkar ana huro mata wuta mai mugun zafi. Nan fa su jaruma Suzaila suka ci gaba da kallon ikon Allah, suna ganin yadda Imran ya addabi su Muraisu, yadda Imran ya addabi su Muraisu da Husnaila da dabbobin dajin gaba ɗayansu. To jama'a masu sauraro, a nan za mu kwana, sai a daga cikin shirin nan.